Muna babu ma ja'a fi tarajjuli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo yana bayani akan tarajjul, tace gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a hadisi na 34, hadisin Muhammad ibn Bashar. حدثنا محمد بن بشار أخبرني يحيى بن سعيد عن هشام بن حسان عن الحسن البصري عن عبد الله بن مغفل قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الترجل إلا جبا. نعم. Daga Muhammad ibn Bashar ya ce Yahya ibn Sa'id ya ba mu labari daga Hisham ibn Hassan, daga Hassanul Basri, daga Abdullahi ibn Mughaffal, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, koko ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama naha Rasulullahi, manzan Allah ya hana ani tarajjuli, a taje gashi, illa gibban, sai dai wato so ɗaɗɗaya a rana. Illa gibban, a wani ruwayan illa giba'an. Manzan Allah ya hana taje gashi sai so ɗaɗɗaya. Manzan Allah so ɗaya ke tace gashi kenan a rana. Kuma wato yana nuni ne zuwa ga nisan ta mutum da shagaltuwa da kwalliya, ya yi mubalaga wajen kwalliya ta yadda zai rabu da Allah, ya zamanto ko da yaushe mutum yana jikin madubi da kum, yana tace tashen kai, yana gyare-gyaren shafe mai da sauransu. Manzon Allah ya hana illa gibban, sai sau ɗaɗɗaya. Akwai wani hadisi da yake cewa zurgibban tazdad hubban, inda ka yi ziyara kana ziyara gibban so ɗaya haka, kar ka je ka koma, ka je ka koma, tazdad hubban, sai ana son ka. Amma ka yi ta zuwa, ka yi ta zuwa, ka yi ta zuwa, sai a gundura da kai, aka ji da kai. Gibban shine ɗai ɗaya. To na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya yi hani ani tarajjuli, gabarin yawan tace-tacen kai, illa gibban, sai so ɗaya, so ɗaya a rana ka tace kanka. Yawa, ba kuma hani ne na haramun ba. In ka tace kan fiye da so ɗaya, ba wai ka aikata haramun ba ne. Hani kashi-kashi ne. Akwai hani na haramun, akwai hani na karahiyya, makaruhi. Abu ya zamanto makaruhi ne, sai a ce an hana. Idan ka bari, wato in ka bari ya fi, amma idan ka yi baka da zunubi. Akwai kuma hani wanda wato kaman an hana ka ne, idan ka yi baka da laifi, yin sa banza barin sa banza, amma dai kuma idan ka bari din da akwai lada, tun da manzon Allah ya hana. Kamar misali shan ruwa ne. Manzon Allah ya ce: "Iza sharibtumul ma'a fashrabuhu massan wala tashrabuhu abban fa innahu yurisul kabida." In da ku sha ruwa, ku sha shi da tsotso, ma'ana ka kurɓa he ka shanye, ka kurɓa ka sha a hankali. Wala tashrabuhu abban, kar ku sha shi da kwankwada, fa innahu yurisul kabida, ko yana saka ciwon hanta ko huhu. Yawwa, yana sa ciwon huhu. Shansa da ƙarfi yana buga huhu, yakan sa ciwo. To kaga idan mutum ya zo ya sha ruwa a tsaye, galiban ma a tsaye muke shan ruwa. Aka je ka buɗe randanka kawai, kana buɗewa ka kamfato ruwa kawai ka sha shi kwat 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 kwat, abin ka kamayar. Amma kuma manzon Allah idan dai sha ruwa, a ladabin shan ruwa yana sha ne a me? A zaune. A zaune yake shan ruwa, kuma yakan sha shi maffan, da tsotsa, ba da kwankwada ba. Idan ka aikata ka domin ka ɗabbaka sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da lada. Amma dan ka kuskure baka aikata ba, to baka da zunubi. Kaman cin abinci, manzan Allah in dai ci abinci da yatsu nawa yake cin abinci? Da yatsu uku yake cin abinci. Kuma ya ce masu samu idan da ka ci abinci ka ce eh, alaran ma yayi dariya.
Ya ga yana zuwa ya.
Eh, saboda ya san idan ka san wasu idan suka buɗe tafin hannunsa hakan nan sai sun cika shi bal, sai su afka shi a bakin su. Ba haka manzon Allah yake ba, shi yatsu uku ne haka. Kuma ya ce yatsu uku ma ba wai lomomi da kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci ba. A yatsu uku nan kaman ka ci loma kaman 50 haka. Ya ce sau uku dai haka. In ka ɗan tsakura haka ka sa a bakinka, ka tsakura ka sa a bakinka, sai ka hakura.
Ma mala ibnu adama wi'a sharri min batnihi, hasbu ibni adama luqaymatin yuqimna sulbahu, fa in kana la mahala fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Annabi ya ce dan ɗayan ku dai idan dai ci haka luqaimat, wasu ƴan ƙananun loma haka, yuqimna sulbahu, wanda dai dan samu abin da dai samu ƙarfin ƙasusuwa a jikin shi. Ba irin yadda mu muke afkawa abinci ba haka kaman samudawa. To ana son mutum yana takaitawa. To mutum dai idan ya ci da yawa din ba wai haramun ba ne, amma kuma wato abin da ya fi ne ko sabiya da mutum mafi yawa yakan samu kece mutane ya je gurin Allah ne ya samu martaba ta hanyar aikata abubuwan da rashin aikata su ba laifi ba ne. Ko an fahimta? Aikata abubuwan da idan ka aikata su ba laifi ba ne, amma sai ka bari saboda manzan Allah a wannan hadisi me ya ce? Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na bare gushe ba yana kusanta na da nafiloli har sai na so shi. Ashe da nafila ne mutum yakan yi ta aiki, yayi ta aiki, yayi ta aiki, abinda ba dole ba, abinda nafiloli ne. Saboda haka irin waɗannan abubuwa mun sabar ma kanmu, kaman ƙallala cin abinci haka, wato riyaba ne mutum dai yi ne har ya saba, ko ba haka ba? Idan misali kakan ci abinci kaman plate biyu ne hakan nan, ko kakan ci abinci kaman malmala uku haka, to idan ka zo sai ka rage, sai ka dawo malmala biyu da rabi, ka rage ka dawo malmala biyu, ka rage ka dawo malmala ɗaya, ka rage har ka dawo rabin malmala, kila ma har ka dawo loma ɗan ukun da ake so ana abin nan. Ni yanzu kun ga cin abinci alal akalli dai na san a rana dai inda ci abinci dai idan aka kawo abinci na ma wani mai yawan cin abinci din, to ina ganin kila irin wannan ninkin sa 10 yake ci a rana, a haka ma bai koshi ba, saboda kusan mutum ya saba ma gabobinsa da ba yawan cin abincin zai yi ba. An gane? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na har rasulullahi an tarajjuli illa gibban, manzon Allah ya hana yawan taje gashi sai gibban so ɗaya haka a rana. An gane? حدثنا الحسن بن عرفة أخبرنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن أبي خالد عن أبي العلاء الأودي عن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يترجل جبا. To kun ga wannan yana fassara wancan hadisin. Al-Hasan bin Arafa yace Abdurrahman Abdussalami bin Harbi ya ba mu labari daga Yazidu ibn Abi Khalid, daga Abul Ala'il Audi, daga Humaidu bin Abdurrahman, daga wani mutum daga sahabban manzan Allah. Wani mutum, kun ga ba a faɗi sunansa ba, wani daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kana yatarajjalu gibban, yana tace kai so ɗaɗɗaya. Kaga wancan an ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tarajjuli illa gibban, wannan kuma an ce manzan Allah ya tarajjalu gibban, ya hana. Nan kuma gashi sabila da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace yake bayar da umarni, a aikace yake ba da umarni. Ba za ka ga annabi ya ce ka aikata kaza sannan ka samu manzan Allah bai aikata irin wannan abun ba. Sai ya fara aikatawa sai ya yi umarni da aikata wannan abin. An fahimta? Na'am. Manzan Allah yana tace kai so ɗaya ne a rana, kuma ba da ka bar gashin ka kawai ya cuccure ka ƙi tacewa ba da sauransu da gemu haka. A tace gashi, a tace gemu, sabila da tsafta da kuma jamala. Allah yana son abu mai kyau ko? Sabila da haka kai ma kana son abu mai kyau. Alqalbu ya ashaku kullu jamil ko kulla jamil, astaghfirullah, alqalbu ya ashaku kulla jamil. To haka ake so mutum yana kyautata suransa kamar yadda muka ji yadda manzon Allah yake tace kai. Babu ma ja'a fi shaybi rasulillah. Babi na biyar zai yi mana bayani akan furfuran manzon Allah. Ma ja'a fi shaybi rasulillah, hadisi na 30.